Namiji ya ɗauki guda biyu. Kenan gado ya rabu. Na fata an gane ne. Zakari misali haddil unsayi. Kenan an gama raba gado. Amma ai ba a fitar da raban yaran ba sai da aka fitar da na ashabul furud. Idan da a ce gadon bai kai haka ba, kawai shi za su haɗe ne da shi da 'yan uwansa, sai a raba. Duk namiji za a ƙirga shi a sahan biyu, amma mace za a ƙirga ta a ɗaya. Kuma misali yanzu a ce 'yan uwan ya mutu, da ya mutu sai ya bar 'yan uwa mata guda uku, sai kuma maza su ma guda uku. Kun ga idan waɗancan suka ɗebi bibiyunsu, ɗaiɗansu abuwan, wannan ragowar guda hudun haɗe su za a yi. Nan muna da uku, nan muna da nawa? Uku. Sai mu ninka mata su zama a maza, mu ninka su biyu, sun zama nawa kenan? Shida. Ga uku, tara. Sai a raba ragowar dukiyar gida tara, kowace mace ta ɗau ɗaya, kowane namiji ya ɗau
biyu.
Na fata an gane. Yawwa, shi ne yadda za ka fitar musu da gadon su, kowa ya zauna lafiya. Kanka ji raba nan ka yi tunanin kamar ko a ai su ma a su ba ashabul furud ba ne, su asaba ne, asaba ne. A nan sai aka ce fa li aula rajulin zakari, abin ya fi cancanta a bawa namiji, mutum namiji. Me isa aka ce zakari? Ai inda aka ce rajul, ai da ba mutum ake. Me yasa aka ƙara da zakari? Malamai suka ce abin da yasa aka ƙara da wannan kalmar ta fa li aula rajulin zakarin, saboda kada wasu su ce ƙaramin yaro ba zai cinye dukiya gaba ɗaya ba. Saboda haka in dai zakar ne, namiji ne, zai kwashe dukiya gaba ɗaya. Ina fatan kun gane, da ba zai cinye dukiya gaba ɗaya a matsayinsa na cewa zakar namiji ne. Shi yasa aka ce fa li aula rajulin zakar. An fuskanci karatu kenan. Duk sanda za ka fitar da gado, sai ka fara fitar da gadon wa? Eh?
Ashabul.
Ashabul furud. Sai ka fara fitar da ashabul furud. Abin da ya saura na waye? Na asaba.
Asaba.
Su kuma asaban nan su waye? Maza ne asaba. Idan ka ga mace ta zama asu, ta shiga cikin asaba, to ta ci albarkacin ɗan uwanta, sai ta zo ta zama asibi tare da shi. Ko kuma a wata matsala da suke cewa faj'alil albanina ma'al akawati asaba, idan yar uwa ta haɗu da ya da kuma yar ɗa, takan iya zama asiba. Kamar ina ga za mu karanta wani hadisi da zai wannan bayani a wannan karatu ne ko na gaba ne. Amma in dai ta yi haka, za ta iya zama mai, za ta iya zama asiba. Da kyau za ka ga wannan hadisin na biyu na uku na ga zai fitan mana da karatu. Allah ya samu dace. Ana ganewa ko? To, zan shiga da sai a hadisi na gaba. Wa an Usama bin Zaid radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala: la yarsu al-muslimu al-kafira wa la yarsu al-kafiru al-muslima. Muttafaqun alayh. Wani hadisin na Usama bin Zaid radiyallahu anhu yake cewa anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: la yarsu al-muslimu al-kafir, musulmi baya gadan kafiri, wala yarsu al-kafir al-muslim, haka kafiri baya gadan musulmi. Ina fata an gane. Malamai sun tattauna akan wannan hadisin kamar yadda na faɗa mana, kuma har tattaunawa ta kan su zuwa ga saɓani. Na fata an gane. Akwai hadisi wanda Abu Dawud ya rawaito shi, yake cewa al-islam yazid wa la yanqus. Wanda suka dogara da wannan hadisin suka ce musulmi zai iya gadon kafiri, amma kafiri ba zai gaji musulmi ba. Dalilin sa al-islam yazid wa la yanqus. Haka ɗaya daga cikin sahabbai shi ma ya yi fatawa cewa za mu gaji ahli kitab, amma su ba za su gaje mu ba, kamar yadda aka halatta mu auri matansu, amma su ba za su aura ba daga cikinmu. Ina fata an gane. Saboda musulunci kullum shi a sama yake, ba a hawa samansa. To da wannan dalilin suka ce ai lalle wasu daga cikin malamai suka karkata zuwa ga cewa musulmi zai iya gadon kafiri, kafiri ne ba zai gaji musulmi Wasu kuma suka hana gaba ɗaya akan cewa kafiri ba zai gaji musulmi ba. Suka kalli wannan hadisi suka rufe ido da ainihin ragowar hadisi, inda wani Allah suna ganin wannan ya fi ragowar ƙarfi. Amma dai zance mafi inganci, lalle ya halatta musulmi ya gaji ainihin kafiri, amma kafiri ba zai gaji ainihin musulmi ba, ba zai gaji musulmi ba. Allah ya samu dace.
Amin.
Hadisi na gaba, wa an ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu fi bintin wa binti binin wa ukhtin, فقضى النبي صلى الله عليه وسلم لابنة نصف ولابنة الابن الثلث تكملة الثلثين وما بقي للأخت. رواه البخاري. وانا حديثنا ابن مسعود رضي الله عنه yake cewa ya rawaito shi daga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin matsalar ya da ‘yar ɗa da kuma ‘yar uwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hukunci yake cewa ita wannan ya libinati a bata nis, rabi. Sai aka ce kuma ibnatul ibni, ‘yar ɗa, a bata sudusi, takmilatu sudusaini. Wa ma baqiya, abin da ya ragowa, falil ukhti, sai a baiwa ‘yar uwa. Imamu Bukhari ya fitar da hadisi. Asalin wannan matsalar, an zo gurin Abu Musa Ash'ari, sai aka yi masa tambaya game da gado na ya da ‘yar uwa da kuma ‘yar ɗa. Shi Abu Musa Ash'ari sai ce ‘yar uwa za ta ɗebi uku, ragowar shine na ‘ya da ‘yar uwa. Sai magana ta je gurin Abdullahi ibn Mas'ud. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce a'a, wannan matsala ba haka take ba, ga yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya raba matsala. Sai ya faɗi wannan hadisi. A daidai lokacin Abu Musa al-Ash'ari yake cewa la tas'aluni ma dama hadha al-hibr mawjud, kar ku ƙara tambaya ta in dai wannan mutumin malamin yana, to ka a ƙara zuwa a yi wata tambaya ta addini, a je a fara ainihin tambayar sa. Ina fata an gane. Wannan ita ce matsalar da nake gaya muku cewa faj'alil akhwati ma'al banina asaba, ku sanya 'yan uwa mata idan suka haɗu da 'ya'ya maza su zama asaba. Amma in dai ba haka ba, suna cewa walaisa fil nisa'u asaba illallati munnat bi itiqin raqaba. Ba wata mace da take zama asiba kadai sai wacce ta yanta bawa. Idan mace ta yanta bawa, bawan nan ya mutu ba shi da magabata, za ta iya zuwa ta zama asiba ta kwashi dukiya. Amma in dai ba ita ba, sai wannan da malamai suka fitar, faj'alil banina ma'al akawati asaba. Ita ma a nan kun ga me ta zama? Ta ci gadon ta ne ta hanyar mai asibiti. Me yasa muka fahimci cewa ta ci gadon ta ta hanyar asibiti? Na ce da mu furudul muqaddara guda nawa? Eh, ba tsoro kake ji, wannan ba bindiga ba bulala, guda shida. Sai ka saki jikinka ka faɗa, in baka daidai ba sai in ce kaza ne. Ko guda shida ne ko ba haka ba? Gida nawa?
Gida.
Gida biyu. Za ku iya kawowa? To, je gidan farko. An nisfu wa nisfihi ka tukunna.
Nisfu nisfi.
Wa nisfi nisfi. Ya gaba da gida na ɗaya, sai mu je gida na biyu. Sudusani, ba sudusani ba, sudusani na.
Nisfihi.
Wa nisfihi ma, wa nisfi nisfihi ma. Ai da haka ake haka cewa da haka za ka haddace su. Shi ne gida na biyu. Shi ne na ce idan za a fitar da gado, sai an fara fitar da kasan ashabul furud. Duk wanda ya ɗauki abin da ya rage bayan ashabul furud ya zama wa? Ya zama asib. Saboda haka a nan sai aka ce a bewa ya sudusani, a bewa ‘yar ɗa sudus, takmilatu sudusaini. Me ragowa in an raba shida? In an raba ainihin, in an raba shida, an kwashe sudusani a cikin shida, nawa aka ɗiba kenan? 2 bisa 3. Nawa kenan a cikin shida?
Saura huɗu.
Eh, saura huɗu. To an baiwa ƴar, an baiwa jika, in ce da ku jika, ƴar ɗa, amma ba na so in ce jika saboda kakku tunanin ƴar mace ce, 'Yar namiji ce, 'yar ɗa an ba ta guda ɗaya, sai me ragu? Saura biyu, a saura uku. To shine wannan 'yar uwar za ta ɗauka. Me isa aka ce takmilatu sulusani ko takmilatu sulusaini? Me yasa aka ce haka? Abin da yasa aka ce takmilatu sulusaini shine mace ba ta cin dukiya gaba ɗaya. Haka aka ce ne mru'un a laysa yastaba menene yusikumullahu fi auladikum ko bizakari misli haddil unsayayn, fa in kunna nisa'an fawqa isnatayn falahuma thuluthani mimma tarak, wa in kanat wahidatan falaha nisfu. Saboda haka idan mace ɗaya ce a gurin babanta, za a ba ta rabin dukiya. Amma idan mata suka fi ɗaya, daga biyu zuwa sama, su kuma za a ba su sulisani. To idan mace ta zama guda ɗaya ce, aka ɗauki rabin dukiya aka bata, a kasan da za a ba wa 'ya'ya mata akwai ragowar sulisi wanda zai zo ya cike ne ya zama sulisani, sudisi afuwa, wanda zai zo in ka haɗa shi da wancan nisfin zai zama mai sulisani. Ina fata an gane. To da aka samu 'yar ɗa, wanda ita wannan 'yar ɗa ɗin da ba 'ya za ta yi aikin da 'ya za ta yi, sai aka ce to ke ma zo ki karɓi cikon da 'yan uwanta mata suna nan za su karɓa, zo ki karɓe shi don a zauna lafiya. Ina fatan kun gane mas nake, ina fatan kun gane. Na ga dariya kuke. Tsaya za ka yi ka nutsu ka fahimta, an ka koma ka ɗau littafin za a gane. Ina shi yasa aka ce me takmilatu sulusai, saboda ya kamata ku san me yasa aka ce takmilatu sulusai. Kun gane karatu? Wannan shine dalili, shine ana. Kun ga ita wannan yar uwa ta zama asaba, su kuma kowa ya ɗauki nasa. Saboda haka kenan sai ka fitar da ashabul furud, sannan sai ka zo asaba su ɗauka. Eh, asaban nan suka ɗauka, shikenan intaha. Yanzu wannan yar uwar da a ce tana da ɗan uwa namiji ba, shikenan asibai ne kawai. Za a cire ashabul furud, za su zo su kwashi dukiya gaba ɗaya su je su raba da zakar misal hazikun sai. Ina fatan kun gane karatu. Wannan yar mace da ɗa namiji ne fa, yar uwa za ta yi magana? Ba abin da za ta ce, sai dai ta gaji kuka. Ce ke ɗan uwanki ya mutu, kin gaji kuka, ƴaƴa su suka gaji kuka. Ina fata an gane karatu. Ka shine dalili. Sannan idan da ɗa namiji ne, yar ɗa za ta yi magana? Ba ta da gado, sai dai ta gaji kuka ita ma. Ina fatan kun gane karatu. Amma idan mutum ya mutu ba shi da 'ya'ya, sai jikansa ta wajen ɗa namiji, to za ta zo ta yi abin da ‘yarsa za ta yi. Haka idan mutum ya mutu ba shi da ɗa, sai jikansa na wajen ɗa namiji zai zo ya taka rawar da 'ya'yansa za su taka. Akwai wani gado da aka taɓa Kai, amma unguwanmu ma, gidan ba mutum ne 'ya'yansa gaba ɗaya mata ne, namiji guda ɗaya ne a ciki.
Ya zama jika.
Shi namijin ɗa ɗaya ya haifa, shi ma namiji, sai kuma baban ya mutu ya bar 'ya'yansa mata da jikansa namiji. Da aka zo rabon gado, aka ɗebi su lisani aka ba 'ya'ya mata, aka ce to kai wannan jika sai ka ɗebi dukiya gaba ɗaya. Shi ne yara suka ce kai ya za yi haka, dukiyar ubanmu, amma kuma za a ce ya kwashe dukiya. Haka Allah ya tsara. Na fata gane, haka Allah ya tsara. Musu lisani za ku ɗiba, shi kuma ya zo ya kwashe gidaje da mutu a matsayinsa na jika. Ina fata an gane. Allah ya sa mu dace. Da haka wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon fahimta da kuma yi dalla dalla yadda kuma za ku gane kuma ba ku da sa mu. Ina da sai mu tsaya nan insha Allah. Tana da barin da za mu rinka binta a hankali a hankali. Allah kowa ya je ya muraja a Abdurrahman. Na. Na. Ba ji musulmi ba, ƙwarai kuwa.
Sai malamai sun ƙari juna ilimi na kan cewa musulmi zai iya gaji kafiri, amma shi kafiri bai zai gaji su.
Na.
Yanzu malam, duba da wannan hadisin, ba za a iya ɗaukar zahirin hadisin ba ya amfani da shi?
Abu biyu za ka kalla: ka kalli hadisi, ka kalli maganganun sahabbai.
Ba kai kaɗai za ka iya fahimta hadisi sama da sahabbai ba. Ka fuskanta? Shine kaidin da dole in kana so ka zauna lafiya a duniyar ilimi za ka sanya wa duk abin da ka tashi, ko da kai kana hangon kaza, ka bi maganganun sahabbai da maganganun magabata, sai ka haɗa su, sai ka ɗauka, sai ka yi. Ba ko ina ba ne ake amfani da doron hadisi. Za ka iya samun hadisin da ai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ma an ajiye aiki da shi, sahabbai sun sani kuma abin bai bayyana ba. In ka ce kai dole zahirinsa za ka kalla ka tafi, sai kai ta yin wasu abubuwan ba daidai ba. Ina fatan ka gane. Allah ya sa mu dace. Shukran. Wa alaikum salam. Na alwala'u yake tambaya. Alwala'u shine mutum ya sai bawa. Idan ya sai bawa, sai ya yanta wannan bawan, sai bawan ya zama ɗa. To kai da ka yanta bawan, bawan zai rinka cewa da kai maulaya, kai ma za ka rinka cewa da bawan maulaya, kowa haka yake cewa da kowa. To wannan maulaya ita da kalmar alwala. Saboda haka shi kuma alwala, in ba ka manta ba, mun karanta hadisi a babin ciniki. Barira, lokacin da Nana Aisha radiyallahu anha za ta sai Barira, za ta yanta ta, amma kuma sai ahalin suka ce mun yadda ki siya ki yanta, amma wala yana hannu. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbai, yake cewa me yake damun mutane suke sanya sharadin da baya cikin littafin Allah? Yace kullu sharadi, duk sharadin da baya cikin littafin Allah batacce ne, ko da ya zama sharadi, ko da ya zama guda ɗaya. Yace da Nana Aisha ki siye ta ki yanta ta, kuma wala yana hannu. To wannan wala ɗin, duk sanda bawan ya mutu ba shi da magada ɗan uwa wanda za su zo su ci gadansa. To kai da ka yanta wannan wuyayen nasa gaban bauta, kai ne za ka zama asibi, kai za ka ci dukiyarsa gaba ɗaya. Ina fata an gane. Shine na gaya muku cewa hatta idan mace ce ma takan iya zama asaba. Sai da na kawo maka baitin Rahabiya, ka gane? Shine alwala.